An ci an sha an sha shagali daidai gwargwado. Sarki Bashar tun yana jin ɗari-ɗari da bikin, ganin kowa yana cikin nishaɗi ya sa shi ma ya saki jikinsa. Gimbiya Nuwaira ba ƙaramin kyau ta yi ba, mutane sai sha'awar ta suke. Daga wajen angonta shi ma ya yi shiga mai ɗauke da manyan ganyen gwaiba. Sarki Bashar da kansa ya ba wa Nuwaira gidan da za ta zauna ɗaya daga cikin ɓangare a cikin masarautar. Ana gab da shirin tafiya kai amarya babban dogarin Sarki Bashar ya shelar buƙatar ganin kowa a fada. Ba a ɗauki lokaci ba kowa ya halara gaban kowa ya shaida cewar ya yi murabus gaba ɗaya ya damƙa ragamar mulkin wannan daular a hannun Nuwaira da zuri'ar da za ta haifa nan gaba. Nan take aka fara sowa ana kaɗe-kaɗe da raye-raye. Dare yana yi aka shirya Nuwaira sai zabga ƙamshi take. Wurin mahaifinta jakadiya ta kai ta. Duk dakiya irin ta Sarki Bashar sai da ya zubda ƙwallon rabuwa da ita ya jima yana yi mata nasiha. Sannan aka ɗauki Nuwaira aka ɗora a kan rantsatsen keken doki aka wuce da ita ɗakinta. A bisa al'adar wannan daular a duk ranar da aka kai amarya ita da angonta za su kwana suna tsakar gida sannan za su kwana suna roƙon addu'ar roƙon ruwa. Za su kwana su biyu a tsakar gidan yayin da za a tura tsofaffin ma'aurata waɗanda ba su taɓa rabuwar aure ko yaji ba har wannan lokacin za su kwana a kan gadon. Su kwana a kan gadon sababbin ma'auratan har su gudanar da mu'amalar aure a camfinsu. Idan aka yi wannan abin ana saka ran auren da aka ɗaura zai yi ƙarko ya yi albarka. Sannan idan asuba ta yi za a kawo amarya da ango ruwan randar waɗannan tsofaffi su yi wanka da shi sannan a bikin saukar ruwan sama. Idan gari ya haske sai a taru a gidan amaren a gudanar da bikin saka albarka sannan a yi wa tsofaffin shatara ta arziki a watse gaba ɗaya a bar amarya da ango su kaɗai. A ƙa'idar su ango in dai aka kai amarya da ango ba sa taɓa mu'amalar aure da daddare sai a tsakiyar rana. Bayan sun kammala doshin magariba sai a turo wata tsohuwar wacce ba ta da miji ta ɗauke zanin gadon. Amma kafin ta tafi da shi sai za ta yi wa amarya wanka da ruwan turare sannan ta riƙe mata hannun hagu su fara tafiya. Baya-baya tsohuwar na tafiya tana faɗin mu juyawa zawarci baya don rashin miji tashin hankali ne. Sai ita kuma amaryar ta amsa da cewar tashin hankali ne daga nan ba za ta zame da ita ko ina ba sai ɗakinta. Suna shiga duk abin da amarya ta ci karo da shi za ta ɗauka sai ta sake fitowa da baya-baya. Idan ta yi taku 10 a daidai wurin da take sai ta tsuguna ta haƙa rami ta binne. A camfinsu duk amaryar da ta yi haka ana saka ran babu ita babu zawarci. Za su zauna mutu ka raba daga nan kuma ta wuce da kanta ba tare da kowa ya raka ta ba har zuwa ƙofar gidan mahaifinta. A nan mijinta zai zo ya ɗauke ta su shiga har tsakar gida sannan a fito da zanin gadon da aka ga wata alama a fara sabon shagali. Kwana ake ana abu ɗaya sai da asubar fari sai ango ya ɗauki amaryarsa ya wuce gida. Idan amarya ta yi wannan shigar ɗakin mijinta ba za ta sake fitowa ba har sai Allah ya sauke ta lafiya. Duk waɗannan al'adun sai da aka gudanar da Nuwaira da su. Bayan kammala duk wata al'ada mijinta ya ɗauke ta ya wuce da ita gidan da mahaifinta ya ba su. Kwanan su 3 da tarewa Sarki Bashar ya ba da umarni da su kawo da su da ainihin gidan sarauta domin sarautar wannan yankin ta dawo hannun Nuwaira gaba ɗaya. Da yake ta ƙware a harkar gudanar da al'amuran mulki, nan take ta ci gaba da jan akalan mulkin da take sarrafa shi yadda ya kamata. Nuwaira mace ce kaɗai da za ta ita ce mace kaɗai da za ta fara zama sarauniya a yankin.
Don haka da farko mutane suka fara tsegungumi, amma da yake suna shakkar mahaifinta zancen babu inda ya je. Tun ranar da aka yi ruwan sama tariyar su Nuwaira ba a sake yin wani ruwan ba, kasancewar ba sa rufe sati guda ba tare da ruwan sama ba. Ganin hakan ya sa suka duƙufa da addu'ar neman yafiyar zunubinsu. Amma shiru, ko hadari ya daina haɗuwa balle su saka ran saukar ruwan sama. Wannan lamarin ba ƙaramin damun su yayi ba. Abin da ba su sani ba, ta ranar da mu'amalar farko ta gifta tsakanin Nuwaira da Musa ta samu ciki. Sannan a hankali tsakiyar cibiyar da ya fara fitar da wani irin haske, tun abin baya damunta har ta gagara shiru ta samu Musa da maganar. Kallonta yana murmushi sannan ya ce mata da sannu za ta fahimci ko menene. Wata rana cikin dare Sarki Bashar yana kwance ya ji magana ta bayan ɗakinsa. Mamaki ne ya kama shi, don haka ya yunƙura a hankali ya miƙe zaune. Zamansa ke da wuya ya ji an ci gaba da cewa, "Ni fa na samu duniya, don haka idan kun ga na dawo wurin ku gawa ta ce. Yanzu haka matata ma ciki gare ta kuma ‘ya mace za ta haifa mini. Tun kafin ta zo duniya na saka mata zoben zurmantu. Don haka a yanzu ban damu ba da rayuwata da mutuwata. Duk ɗaya duk ɗaya. Amma abu ɗaya na sani, Sarauniya Shakundum tana tafe cike da ƙarfin iko mai ɗauke da rukuni biyu. Ki kai mini saƙo ga mahaifina ina gaishe shi, na ji daɗi da ya sa wa zuciyarsa haƙuri a kaina domin na tabbata komawa ta gare shi ba alheri ba ne." Idanu Sarki Bashar ya zaro don lamarin ne ya girme wa tunaninsa. Ya yunƙura zai tashi ya ji muryar dattijuwa ta fashe da kuka tana faɗin, "Yarima, yanzu haka za ka yi mini? Ni fa mahaifiyarka ce." Ɗaya muryar ya ji an ce, "Don kin haife ni sai kuma ki tilasta mini rayuwar da ban yi niyya ba. Kin ga, ki zo ki tafi don ba na buƙatar mutanen gidan nan su fahimci ko wane ne ni." A zabure Sarki Bashar ya miƙe jikinsa na rawa. Nan take Musa ya faɗo masa a rai, don haka kawai ya ji bai kwanta masa ba. Amma da yake Nuwaira na ƙaunarsa kuma ga maganar marigayi boka ya gaya masa ya sa ya karɓi abin hannu bibbiyu. Fitar ke da wuya ya ga giftawar wata inuwa, dogarawan ƙofar da ke tsaitsaye ne suka taso da sauri cike da girmamawa suna faɗin, "Ranka ya daɗe, amma akwai abin da kake buƙata?" Girgiza musu kai sannan ya ce, "Shin ba ga kowa a wajen nan ba?" Babban dogarin ƙofar ya na sannan ya ce, "Babu wanda ya gifta, ranka ya daɗe." Jim Sarki Bashar ya sannan ya koma turakarsa ya kwanta. Ya jima yana tunane-tunane da sake-sake a zuciyarsa. Washegari da safe jin shirin ya yi yawa ya sa dogarawan ƙofar turakarsa suka tura ƙofar cike da fargaba suna faɗin, "Ranka ya daɗe." Wani irin nishi suka ji sama-sama, da sauri suka ƙarasa cikin ƙuryar ɗakin da kwance suka same shi. Ya ƙarasa wajen kansa sannan ya ce, "Ranka ya daɗe, wani abin yake damun ka?" Da ƙyar ya iya ɗago hannunsa yana nishi, jijjiga shi suka fara yi suna kiran sunan shi, a hankali ya sake ɗago da hannun ya furta "Nu." Bakinsa ne ya fara rawa ya gagara ƙarasa maganar. Duk yadda suka ke ganin sun fahimci abin da sarki yake nufi, lamarin ya gagara. Sarki Bashar ya fara yunƙurin ɗago da kansa yana nuna bakin ƙofa yana cewa, "Nuwaira." Jin hakan ya sa suka tafi da gudu aka sanarwa Gimbiya Nuwaira. A lokacin da Nuwaira ta ƙarasa ɗakin tana zuwa gaban mahaifinta ta riƙo hannunsa, muryarta na rawa ta ce, "Ranka ya daɗe." A daidai lokacin Musa ya shiga ɗakin, idanuwansa na kan Sarki Bashar da sakin ɓoyayyen murmushi wanda ba kowa yake fahimtarsa ba. A kusa da Nuwaira ya tsuguna ya sake mayar da idanunsa wajen Sarki Bashar. Idanuwansa ne ciko da ƙwalla sannan ya fara girgiza kai yana nuna Musa mijinta. Da mamaki Nuwaira ta dubi mahaifinta ta ce, "Me kake so ranka ya daɗe? Me kake so Musa ya yi maka?"
Wani irin kakari ne ya yi wanda yake nuna alamun so yake yi magana amma ya kasa. Don haka ya janyo hannun Musa ya haɗa da na Nuwaira. Sai da ya haɗa hannunsu sannan ya fara girgiza kai, sannan ya raba hannunsu. Ya nuna Musa, ya nuna masa bakin ƙofa. Ita kuma ya janyo hannunta ya riƙe, sannan ya fashe da matsanancin kuka. Jikin Nuwaira ba ƙaramin sanyi ya yi ba, ta share hawayen idanunta ta ce, "Musa, za ka iya fita, ina tunanin Baba yana son magana da ni." A fakaice Musa ya kalli Sarki Bashar ya sake murmushi ya miƙe. Sarki Bashar ya sake girgiza kai ya fashe da kuka yana nuna masa ƙofa alama yana son idan Musa ya fita kada ya sake dawowa da su. Musa bai bi ta kan Sarki Bashar ba ya fice daga ɗakin. Yana fita Nuwaira ta fashe da kuka ta dubi dogarawan ta furta, "Shin tun yaushe ya fara wannan ciwon nashi?" Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ranki ya daɗe, yau muka wayi gari da wannan mummunan lamarin." Jim ta yi sannan ta ce, "Maza a kira Boka Rabo don a ji takamaimai abin da yake damunsa." Suna fita mahaifinta ya kai idanunsa kan hasken tsakiyar cibiyarta, a hankali ya kai hannunsa ya ɗora kamar wanda aka ɗanawa wuta. Haka ya ji yatsunsa sun ɗauki wani irin raɗaɗi. Lokaci ɗaya yatsun suka rine jawur kamar wanda ya ƙone da wuta. Banda juya kai cikin azaba babu abin da yake yi. A gajiye boka mai zamani ya janyo wata dumarsa ya ɗaga ya kwankwaɗi ruwa yana shirin ci gaba da ba su labari. Sarki Damina ya katse shi da cewa, "Ya kai wannan babban boka mai ɗauke da wannan rikitaccen labari. Shin ba kai ka ce mana wannan miji na Nuwaira bai taɓa furta ko da kalma ɗaya ba ce? Ya aka yi kalaman da Sarki Bashir ya ji ana tattaunawa suke kamanceceniya da Musa mijin Gimbiya Nuwaira?" Boka mai zamani ya yi murmushi mai sauti sannan ya ce, "A lokacin da na ce muku Sarki Bashir ya ji waɗannan kalaman, shin ka ji na ce maka ya fita ya yi tozali da Musa?" Sarki Damina ya girgiza kai. Boka mai zamani ya furta, "Kalaman da ya ji ne suke kusan nuna nasaba da Musa, amma kamar yadda na gaya maka babu wani mahaluki da ya taɓa gani ko jin lokacin da Musa ya furta ko da kalma ɗaya." Cike da gamsuwa Sarki Damina ya amsa, sannan boka mai zamani ya ci gaba da ba su labarin. Hankali a tashe Nuwaira ta riƙo hannun mahaifinta tana hura masa iskar bakinta. Sannu take ta jera masa babu adadi, a hankali ya iya ɗago kai ya gyaɗa mata alamun amsawa. Suna cikin wannan yanayin Boka Rabo ya shigo ɗakin da sauri. Tun daga bakin ƙofa yake bin jikin Nuwaira da kallo har kunya ta kama ta ta ɗan kawar da kanta gefe. Haka kawai ta wayi gari da ganin wannan hasken a jikin nata. Ita kanta abin yana damunta amma tana jin kunyar sanarwa da mahaifinta. Mayar da kallonsa ya wajen Sarki Bashar da ke kwance cikin mugun yanayi, jikin Boka Rabo ba ƙaramin sanyi ya ba don jikinsa ya gama bashi, numfashin Sarki Bashar na gab da yankewa daga shakar iskar duniya. Hannuwa Sarki Bashar ya riƙo masu ciwon sannan ya ɗauka wata ƙatuwar ƙwarya ya miƙa mata haɗe da wani ruwa a ciki. Hannu biyu Nuwaira ta saka ta karɓa tana kallon shi tana jiran abin da zai furta. Ganin haka ya sa Boka Rabo ya gyara zama sannan ya ce, "Daga yanzu har zuwa lokacin da za ki haihu duk faɗin daular nan babu wani magani da zai taɓa warkar da wani mara lafiya face an same shi daga wajenki. Sauran bayanin zan sanar da ke bayan kin sauka lafiya. Sannan ba zan ce miki a yanzu ba ni da wani muhimmanci a daular nan ba. A'a, yanzu amfani na bincike binciken abin da yake zo ya dawo wanda ya shafi al'amuran yau da kullum. Amma kamar yadda mahaifina ya faɗi kafin ƙasa ta danne kafaɗunsa, abin da za ki haifa ne zai zama abin bauta."
A firgice Nuwaira ta ware daradaran idanuwanta a kan shi ta mayar da hankalinta wajen mahaifinta a daidai lokacin da yake gyaɗa mata kai. Boka Rabo ya dubi Nuwaira cike da nuna ƙwarin gwiwa ya furta, "Kada ki ji tsoro, fargaba ko tashin hankali, domin tun kafin zuwanki duniya shafin ƙaddararki da na abin da yake cikinki ya buɗe a sirtaccen littafin mahaifina. Yanzu wannan ƙoƙon da na baki, duk wata lalura da mutum yake fama da shi, matuƙar kika saka ruwan kika wanko saman cikinki da shi, nan take za ki ga ya warke garau, sai dai idan ba cutar da zai warke ba ce. Sai dai ina mai baƙin cikin sanar da ke wata mummunar magana, zan faɗe ta ne ni ma ba don soyuwar ruhi da gangar jikina ba. Ki gafarce ni ya ke shugaba, ya ke sarauniyar wannan daula baki ɗaya. Sarauniyar da ta kafa tarihi tun farkon wannan daula har zuwa ƙarshenta. Sarauniyar da abin cikinta zai kafa tarihin da har duniya ta tashi tarihin ba zai manta da shafin zuri'arki ba. Sarauniya ɗaya a duniya mai tafe da ɗimbin alheran da ya cika ciki ya cika cikin daular nan gaba ɗaya. Kalamansa suka katse sakamakon ruwan hawayen da ya gani yana kai gwauro ya kai mari a kan malalan fuskarta. Kallon mahaifinta ta yi jikinta na rawa, ƙirjinta na bugawa, haka kawai ta ji kalaman Boka Rabo na ratsa mata ilahirin jikinta. Kamar lokacin da uwar goyonta Uwani take gab da barin duniya ta rinƙa zayyano mata su. Ta mayar da kallonta wajen Boka Rabo cikin kuka ta furta, "Kalamanka suna sagar mini da ilahirin jijiyoyin da ke jikina. Na aika a kira ka ne domin ka yayyafa wutar da ke cikin zuciyata ruwa da zai haifar mana da samun sauƙi. Mahaifina yana ciki." Katse kalamanta Boka Rabo da cewar, "Na ɗauki amanar mahaifina, ba zan taɓa cuta ko munafurtar zuri'ar gidan nan ba. Don haka ki bari na faɗa miki gaskiyar abin da na sani game da lalurar mahaifinki. Ba na son sanar da ke abin da ba haka ba yake ba na son sanar da ke abin da ba haka yake ba daga baya. Zargi ya shiga tsakaninmu." Ƙirjinta ne ya sake bugawa, haka kawai ta ji tana zamanta baya buƙatar sauraron kalaman Boka Rabo domin ta fahimci saƙonsa ba zai zame mata alkhairi ba. Hawayen idanuwanta ta share tana shirin yin magana mahaifinta ya riƙo hannunta ya kafe ta da kallo. Ganin irin kallon da yake yi mata ya sa jikin Boka Rabo ya sake yin sanyi, ta ɗauke kansa gefe yana share ruwan hawaye. Karab idanuwan Gimbiya Nuwaira ya sauka a kan shi, ƙirjinta ne wata irin bugawa, ta sunkuyar da kanta ƙasa a hankali ta furta, "Tabbas sai yanzu na fahimci girman da kake faɗa zai kama ni. Tabbas ina ji a jikina girman ne zai kama ni ya kai mahaifina. A baya kana gaya mini kai ne gatana gaba ɗaya, amma lokaci na nan tafe da girman zai kama ni wanda zan tsaya a kan ƙafafuwana ba tare da na jingina da kai ba har yadda na saba yi a baya. Kai tsaye ta dubi ƙwayar idon mahaifinta da yake zubar da hawaye ta furta, "Idan ka mutu a hannun nan wa za ka bar ni? Da wa za ka bar ni? Na yi rashin mahaifiyata tun ban san kaina ba. Kakannina da suke bani kulawa suke ƙaunata na yi rashin su. Na rasa uwar goyona mai share hawayena. Yanzu duk rashin su bai ɗaga mini hankali ba sai yanzu da nake ganin maraicin da za ka bar ni da shi ƙarara a ƙwayar idonka. Ka dubi girman abin bauta ruwa, kada ka bar ni da maraicinka, domin da kai na saba, da kai na sakankance, kai nake gani gatana, kai ne tubalin ginin da nake jingina na ji sanyi a raina. Shin kana ganin na yi girman da zan iya ɗaukan abubuwan da ka lissafa mani?" Mahaifinta ya yi shiru yana zubar da hawaye cike da shishshekar kuka ta ce, "Ya kai mahaifina, ka amsa mini na ji muryarka ko na ji sanyi a zuciyata." Bakin Sarki Bashar ne ya fara motsi yana wani kakari wanda da alama magana yake son yi, amma harshensa ya yi masa nauyi. Ta sake share hawayen da yake sanye a fuskarta.
Kai ne gatana, amma da alama wannan gatan nawa ya zo ƙarshe. Don haka daga can bakin ƙofa ta ji an katse ta da cewar gatanki ba zai taɓa ƙarewa ba. Kai dubanta ta yi wajen da Musa yake takowa. Boka da Sarki Bashar suka bi shi da kallo ba tare da sun ji ko da kalma ɗaya ba, sai takunsa da ya ankarar da su. Boka Rabe ya sunkuyar da kai ƙasa cikin girmamawa ya furta, "Ranki ya daɗe, zan ba ku waje. Idan buƙatar sake nema na ta taso, a shirye nake na dawo cike da amsa umarninki." Musa ne ya bi shi da kallo yana sakin ɓoyayyiyar dariyar ƙeta, don kallo ɗaya za ka yi wa Boka Rabo ka tabbatar da a tsorace yake. Ita kanta ta yi mamakin wannan firgici nata, amma sai ta mayar da hankalinta wajen mahaifinta. Yana fita Sarki Bashar ya riƙa kallon Musa yana girgiza kai, idanuwansa na firfitowa, jikinsa yana wata irin karkarwa. Ganin irin abin da mahaifinta yake sa zuciyarta ta sake raunata, ta kalli Musa cikin hawaye ta furta, "Ka ga abin da mahaifina yake yi, anya ruwa ya yi wa rayuwata adalci? A wannan lokacin da zai ɗauke mahaifina?" Hawayen munafurci ya goge ya riƙo hannunta ya ce, "Da sannu za ku fahimci ruwa da ba abin bauta ba ne, ruwa shishshigi ya yi wa abin da ke cikinki, domin Sarauniya Shakundum ita ce abar bautar ku har ƙarshen rayuwa. Don haka kuskuren da kuka yi a tunanin shi yake bibiyar sawunku. Mahaifinki ya jima da sanin Sarauniya Shakundum ce za ta zama abar bautar ku, amma ya yi taurin kai ya ƙi bayyana al'ummarsa." Duk abin da Musa yake faɗa Sarki Bashar bai san ana yi ba, ya dai fahimci magana yake yi da Juwairiya don ya lura da yadda ta bayar da hankalinta wajen shi. Yana tsaka da kallon su ya ji ta furta, "Me kake faɗi haka? Shin a mu'amalar da mahaifina ya maka baka fahimci mutumin kirki ba ne?" Musa ya mata mugun guntun tsaki yana wurga wa Sarki Bashar mugun kallo ya ce mata, "Mahaifinki mahaifinki ne, don mahaifinki mahaifinki ne, don haka ke za ki iya ganin kyawawan ɗabi'u da mu'amalarsa. Wannan ba ruwana ba ne, ki tashi ki wuce, ina son kasancewa da ke." Zaro idanun da Sarki Bashar ya ga Nuwaira ta yi ne ya tabbatar masa akwai gagarumar matsala. Idanuwanta na fitar da ƙwalla ta ba shi amsa da cewar, "Tun kafin mahaifina ya bar duniya kana son ka shafa wa idanunka toka? Shin ka yi daidai kuma ko so kake ka butulce mini?" Bai tanka mata ba ta yi ta zage-zagenta da wani irin matsananci. Bai tanka mata ba sai ji ta yi ya zabge ta da wani matsanancin mari. Ba ita ba ta Sarki Bashar da yake cikin ciwo sai da marin ya ratsa shi. Don idan ba mantawa ya ba, tun da Nuwaira ta zo duniya bai taɓa ɗora hannunsa a kanta da sunan duka ba. Tausayin kanta.